Fadilatu Sheikh Dr. Muhammad Kabir Haruna Gombe, shi ma yana da wasu mintoci da ba za su rasa 15 ba. Tare da shi akwai Alarama Ahmad Ibrahim Sulaiman daga Alarama, ka zo ka karanta wasu ayoyi kafin isowar dakta. Allah madaukakin sarki nake roƙo ya yi wa malam jagora, Allah ya daidaita mana harshensa, Allah madaukakin sarki ya amfana da mu da abubuwa da zamu Za su je yan sai gari yawa ne za su ji can da kake.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فيا عباد الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah madaukakin sarki da ya haɗa fuskokinmu a wannan babban masallaci mai tarihi, masallacin Juma'a na Sultan Bello, Jami'ar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, a cikin wannan babban birni na Kaduna, ba don komai ba sai saboda wa'azi na addinin Musulunci. Wa'azinmu na yau ya zama abin da ake cewa ribar kafa. Ba wannan wa'azin ne ya shigo da mu Kaduna ba. Abubuwa guda biyu suka shigo da mu Kaduna. Abu na farko, akwai ɗalibai da shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na tarayyar Najeriya, Fadilatu Sheikh Imam Abdullahi Balalau, ta hanyar Directorate na Basic Education na wanda ƙungiya, wanda Associate Professor Dr. Ibrahim Rijiyar Lemo yake jagoranta.
11 da shugaba ya ba su scholarship za su yi karatu a jami'ar musulunci ta Nijar da take Sayi. Su kama hanya zuwa jami'a shine suka zo tare da iyayensu domin su yi wa shugaba da jagororin wannan ƙungiya bankwana, kuma a ba su shawarwari. Waɗanda irin wayannan ɗalibai yanzu maganar da nake da ku, akwai waɗanda adadinsu ya kai guda 28 da sun yi graduating duka sun gama digiri a ƙarƙashin wannan scholarship na shugaba. Wasu daga cikinsu har sun fara masters a wannan jami'a. Akwai kuma ɗalibai da adadinsu ya kai 49 waɗanda su ma shugaba ke ɗaukar nauyin su suna karatun digiri a wannan jami'a, a jami'a guda ɗaya. To muka zo domin ƙarfafa wayannan ɗalibai. Abu na biyu, taro da ƙungiyar, wato haɗin kan ƙungiyoyi na addinin musulunci suka shirya, la'akari da ƙalubale da yake fuskantar wannan ƙasa na yadda za mu tunkari waɗannan ƙalubale da waɗannan matsaloli, da yardar Allah maɗaukakin sarki mu ba su one blow seven die. To kuma sai aka ga maluma sun shigo na sunna, sojoji na sunna, da sojojin sama na sunna, da sojojin ƙasa na sunna, da sojojin kundumbala a ruwa na sunna, da 'yan atilare na sunna, da general general da su man Nasir Kidir suka zo suka roƙi shugaba cewa ya kamata a sa wannan wa'azi. Ga wa'azi ya rikide ya koma wa'azi na Afirka. Kuma dama wannan jami'a ba ta Najeriya ba ce, jami'a ce ta Afirka a wannan masallaci. To muna addu'a wanda ya fara haskaka wannan majalisi, babanmu, kakanmu a da'awa, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ka ƙara lulluɓe kabarinsa da rahama, Allah ka ƙara wa zuri'arsa albarka, Allah ka ƙara haskaka wannan da'awa tashi. Maluma da dama sun yi wa'azi, ciki na samu malami sakataren majalisar malamai Sheikh Gambo Kyari daga Borno yana wa'azi, wani gingime mai malami ne, Allah ya masa baiwa da yawa. Matsalarsa guda ɗaya kawai shine Kanuri ne, banda wannan baya da wata matsala. Sannan Malam Lawan Abubakar Triumph, kura tun kina karama sunan ke ɓaci wajen yan bid'a, yanzu ne ya kammala wa'azi. Muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma manyan hafsosi sai shigowa suke. Duka duka abin da aka bani minti 15. Kuma a saurara, a saurara, la'akari da Kaduna kuma ana maganar Sultan Bello, iri na irin shugaba, irin alaramma da sauransu, mu 'yan gida ne a wannan wurin. Akwai maluman da ba koyaushe suke samun damar shigowa ba, kuma yau Allah ya ba mu sa. Bid'a da shirka fa damdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fa sawaha. Mu kuma da yardar Allah madaukakin sarki muna nan in Allah ya amince. Amma wannan dama da aka bani, zan samu ko aya kwara ɗaya tallin tallin karanta, daga nan in cika wa rigata iska, sauran maluma su zo a ci gaba da fafatawa. Ana ramma, Allah madaukin sarki yana faɗa a cikin suratul Nahl, yace: "Wa anzalna ilayka dhikra."
وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Wannan aya tana gada mana primary assignment na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Asalin aikin da Allah ya turo annabi yayi a nan duniya, wanda 'yan Kala Kato suka ja daga suna ga sai sun yi juyin mulki, sun ƙwace wannan fawa da Allah ya ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zuwa hannunsu. Wai a haka kuma matsiyata wai su ne masoyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku saurara ku ci. Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra, mun saukan maka da zikiri ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kalmar zikiri a Qur'ani mai girma tana zuwa da ma'anoni da yawa, amma a wannan aya da Alarama ya karanta mana tana nufin Alƙur'ani mai girma. Tana zuwa da wasu ma'anoni ba ma'ana Alƙur'ani ba, amma a wannan aya tana ba da ma'ana ne na Alƙur'ani mai girma. Ba mu da lokacin da za mu tattauna akan sauran ma'anoni da take zuwa da su, amma dai shaida akan cewa tana zuwa da ma'ana ta Alƙur'ani mai girma, ayoyi da yawa sun tabbatar da fassarar akan wannan aya. Daga cikin wayannan ayoyi Allah madaukin sarki ce inna nahnu nazzalna dhikr.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Yace wa hadha dhikrun mubarakun anzalnahu.
وهذا ذكر مبارك أنزلناه أفأنتم له منكرون.
Yace innal ladzina kafaru bizikri lamma ja'ahum.
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز.
Aha.
لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد.
Ana rama ka san dan Kala Kato taurin kan tsiya ne da shi. Yana iya cewa duka ayoyin da muka karanta ba inda aka ce Qur'ani karara aka kira shi da zikiri. To bari mu baka karara. Allah ya ce sadi.
صاد. والقرآن
Zikir wal Qur'an zikir. Kai kan da taurin kanka dole ka yadda cewa nan gurin me ake magana kansa? Ana magana kan Alqur'ani mai girma ne. To Allah ya ce wa anzalna ilayka zikra, mun saukan maka da Alqur'ani ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kamar an tambaya, ya Allah, saboda me dalilin da yasa ka saukar wa Annabi da Qur'ani, baka sa wata printing press ta mala'iku ta buga Qur'anin aka raba wa kowa kofi na ɗaya aka ce je karanta ba, sai ka zaɓi Annabi sai ka sauka masa da Qur'ani? Sai Allah ya ce li, wannan li ita ke cewa lamu ta'lil. Malaman Kanawa suka ce li ba da banza ba, kenan akwai dalili. Menene dalilin? Shine litubayyana linnasi, domin ka yi wa mutane bayanin ma nuzila ilaihim, abin da aka sauka musu. Kai Annabi, kai muka ɗora wa kwangila, muka ɗora wa aiki, muka ɗora maka assignment na ka yi wa mutane bayani. Bayanin me za ka musu? Ma nuzila ilaihim, abin da aka sauka musu. Menene abin da aka sauka musu? A Alqur'ani mai girma. Kenan ka yi musu bayani mai Alqur'ani mai girma yake nufi. Kenan yanzu muna da abubuwa guda biyu, akwai almubayyin, akwai almubayyan. Abu na farko muna da ma nuzila ilaihim, abin da aka saukar shine Alqur'ani. Abu na biyu ko muna da aikin da aka dora wa Annabi, shine mai bayanin wannan Alqur'ani. Kenan ga Qur'anin, ga bayanin Qur'ani, ga Qur'anin, ga fassarar Qur'ani, ga Qur'anin, ga bayanin abin da Qur'ani ke nufi, ga Qur'anin, ga to menene bayanin Alqur'anin? Shine sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma da aka saukar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Qur'ani, yayi bayanin Qur'ani ko bai bayanin Qur'ani ba? Yayi bayanin Qur'ani ta hanyoyi da yawa. Wani lokaci ayar Alqur'ani mai girma takan zo da bayani a dunkule, sai Annabi a sunnarsa sai yayi bayani ya warware yadda magana take. Alqur'ani mai girma ya ce Ku tsaye da sallah, ku ba da zakka.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة.
Yace ku tsaye da sallah, sannan ku ba da me? Ku ba da zakka. Abubuwa da yawa za su taso don Qur'ani ya kawo sallah a dunkule. Ya Allah, muna so mu san sallan nan wace da wace za mu yi. Sai annabi ya bayanin akwai azhar, akwai la'asar, akwai magariba, akwai isha. Raka'a nawa nawa za mu yi? Annabi sai ya bayanin asuba raka'a biyu za ku yi, wannan raka'a kaza za ku yi, wannan raka'a kaza za ku yi. Me za mu karanta? Ku karanta Fatiha nan, ku karanta sura nan. A bayyane za mu yi ko a ɓoye? Nan ku yi a bayyane, nan ku yi a ɓoye. Ya za mu yi ruku, ya za mu yi sujadar? Duka waye wannan bayani? Annabi Muhammad. Allah ya ce ku ba da zakka. Zakar da me da me ake cirewa zakar? Annabi kai za ka yi bayani, li tubayyana lin nasi ma nuzila ilayhim. Abinda zan fidda zakar sai ya kai wani adadi? Annabi yi musu bayani. Sai ya shekara ko bai shekara ba? Annabi yi musu bayani. Qur'ani is silent, bai ce komai akan wannan ba. Gwargwadon me za mu fitar? Annabi yi musu bayani. Kenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba yadda za ka yi ka cire zakka sai ka tuntuɓi ofishinsa, ka ji wani bayani ya kamin ka iya fita zakka. Wani lokaci Alƙur'ani zai kawo abun a sake, amma sunna sai ta ƙayyade domin a fahimta. Ya za ka gane wannan? Allah ya ce wasariqu wasariqatu.
والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم.
Allah ya ce wasariqu, ɓarawo namiji, wasariqatu, da ɓarauniya, faqatu aydiyahuma, ku yanke hannayensu. Me ake cewa hannu? Tun daga kafada zuwa ina? Kenan idan za mu yi aiki da Qur'ani, in muka ɗauko adda muka kama ɓarawo, daga ina za mu sare masa hannu? Da ya kafada, saboda Qur'ani ya faɗi abun a sake. Amma sunna ita ta zo ta ce ba daga kafada za a sare ba, daga iya idanun hannun nan, nan ne inda za a sare. Kenan sunna ita zo ta ƙayyade mana abin da aka ambace shi a sake. Akwai abin da za a zo a faɗe shi yana buƙatar fassara, sahabbai duk da larabcinsu ba su gane ba. Ƙur'ani ya ce alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin.
الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون.
Allah ya ce waɗanda suka yi imani ba su cuɗanya imanin su da zalunci ba. Sahabbai hankalinsu ya tashi. Waye bai taɓa yin zalunci a cikin al'umma ba? Kowa ya taɓa. Manzo Allah sai fassara musu ya ce a zaluncin da wannan ayar take nufi tana nufin shirka, kamar yadda Allah ya ce inna shirka
إن الشرك لظلم عظيم.
Lalle shirka zalunci ne mai girma. Nan Qur'anin ya zo da bayani, bayanin da yake buƙatar sai an yi sharhi a fahimce shi. Wane ne zai yi sharhi a fahimce shi? Shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wani lokaci ma wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ambaci shari'a sabuwa kar da Qur'ani mai girma bai yi magana a kanta ba, amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da ya ce a yi ko a bari da izinin Allah ne yake magana. Ko ka ga magana a Qur'ani ko ba ka ga magana a Qur'ani ba, da izinin Allah ne yi. Shi yasa da aka je yaƙin Kaibara, manzon Allah ya nuna wa sahabbai wasu dabilai da sahabbai suka sare, wasu suka bar shi a tsaye. Hankalin sahabbai ya tashi da Yahuda suka fara cewa sun zo sun sassare musu dabilai. Sai ga aya ta sauka, Allah madaukin sarki ce ma qadatu min linatin aw taraktumuha.
ما قطعتم من لينة أو تركتموها قائمة على أصولها فبإذن الله وليخزي الفاسقين.
Allah ya ce dukkan wata bishiyar dabino da kuka sare ko kuka bar ta a tsaye ba ku sare ta ba, fa bi iznillahi, da izinin Allah ne aka yi wannan. Ko za ka yanka ɗan Kala Kato da wuƙa, bai isa ya gaya maka a Ƙur'ani mai girma ina ne Allah ya ce ya ba da izini ku sare wannan bishiyar ko ku bar wannan bishiyar ba. Amma tunda da izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka yi, to da izinin wa aka yi? Da izinin Allah madaukakin sarki aka yi. Saboda haka sunna Ita ce wacce take yin bayani, take yi wa sahabbai sharhin ayoyin Alkur'ani mai girma waɗanda aka saukar. Ta ina yan Kala Kato ke batar da jama'a? Bari ba da misali ko guda ɗaya. Sai su ce to ai hadisin akwai tuka da warwara. In ka ce menene? Ga hadisi a Bukhari, sahabi ya ruwaito manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi fitsari daga tsaye kusa da wata bola ta wasu mutane. Sai ce ga kuma hadisin Aisha a Turmuzi, Aisha ta ce duk wanda ya ce muku annabi ya taɓa yin fitsari a tsaye, kada ku gaskata shi. Kenan hadisan an samu tuka da warwara. A sakarcinsa da jahilcinsa bai san idan aka samu hadisai guda biyu da a zahirinsu kamar sun yi karo da juna, ya malamai suke bi su warware matsalar ba. Za a binciki hadisan, wanne ne ya fi inganci? In aka samu wannan ya inganta, wannan bai inganta ba, sai a kaga sai a aje wanda bai inganta ba, a ɗauki wanne, a ɗauki wanda inganta. Sai aka bincika aka samu duk sun inganta, malamai suka ce akwai sauran aiki, sai mu bincika mu ga wanne ne annabi ya fara faɗa ko ya aikata, wanne ne aka yi daga baya. Sai mu ce wanda aka yi daga bayan hukuncinsa ya soke hukuncin da farko, ba tuƙa da warwara ba ne. Muka bincika muka gagara gane wanne ne aka yi farko, wanne ne aka yi daga baya, sai mu duba mu ga hadisan za su iya haɗuwa ko ba za su iya haɗuwa ba. Aisha radiyallahu anha a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take, sai nace duk wanda ya ce muku annabi ya yi fitsari a tsaye kar ku yadda, dan bata taba ganin annabi ya yi fitsari a tsaye ba. Sai wani sahabi ya ce mun yi tafiya da annabi, na gan shi ya yi fitsari a me, a tsaye. Sai mu ce to a cikin gida kake, kar ka ta kai fitsari a tsaye, sai ka yi me, sai ka tsuguna. Amma idan a waje ne ka je, wataƙila inda za ka yi fitsarin zai iya fantsamowa ya ɓata maka riga, wata larura ta taso, kamar yadda annabi wurin bola ce, wataƙila najasa na iya taɓa shi, to nan gurin sai a ce za ka iya yin fitsari a tsaye. Haka malamai suke ɗauko nasosi a gaya za a haɗa su. Amma da yake jahili ne da ƙiƙi ɗan kwangilar ruguza sunna, sai ya zo ya nuna maka cewa tashin duniya ya zo. Kai ko yana ba kungurmin jahili ne, baka sauraron malaman sunna, sai ka ce an shiga uku, ni kaina ya kulle, ban san inda na nufa ba, wannan ya ce fari, wannan ya ce baki, na rasa inda na nufa. Ba matsala, in baka san inda ka nufa ba, mu mun san inda ka nufa, matsiyaci, jahannama ka nufa. Ba ka zuwa makaranta, ba ka zama gaban malaman sunna, ba ka zuwa ka koyi addini, ka ce ba za a rudar da kai ba, dan ba za a rikitar da kai ba? Idan irin wannan hukuncin da kai jahilci, ai jahili sai ya ce Qur'ani kenan akwai tuka da warwara shi ba cikin sa. Ya za a gane wannan? Da labarin tambaye ku, idan aka ce mutum ya mutu, wa ya karɓi ransa? Kuna da gaskiya. Qur'ani mai girma ce Allahu ya tawaffal anfusa.
الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها.
Full stop. Allahu ya tawaffal anfusa, Allah shi ke karɓar rayuka hina mautiha, yayin da ran za ta mutu. Wannan ayar wata ce mana yana karɓar rai? To ga wata ayar kuma ta ce ba Allah ne yake karɓar rai ba. Qul yatawaffakum malakul maut.
قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون.
Allah ce kurka gaya musu yatawaffakum malakul maut, malakul maut ne yake karɓar rayukan ku, ba Allah ba. Kenan jahili ce an samu me? Wannan ayar ta ce wa ke karɓa, wannan ta ce waye? To wata ayar ta ce ba Allah ba ne, ba malakul maut ba ne. Hatta idza jaa ahaduhumul maut.
حتى